Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin yadda wata kotu a jihar Kano ta tasa ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan gyaran hali a bisa samunsa da kalaman tunzura al'umma da kuma cewa za su yi fito na fito da gwamnati, wanda har zai sa jihar Kano a saka ta a state of emergency. Sai ku gyara zama tsab da kuma akan cewa matuƙar idan gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi yunkurin tsige sarakuna da jagoransa Kwankwaso, to fa tabbas sai sun tarwatsa jihar Kano Dabo. A nan farcin da Ɗan Bilki Kwamanda shine dai ya fusata gwamnatin jihar Kano Dabo, yayin da ta sa DSS suka yi awon gaba da shi, daga ƙarshe kuma kotu ta tura shi zuwa gidan kaso. Haka zalika dai Ɗan Bilki Kwamanda ya jima yana sukar jamhuriyar Nijar da kuma juyin mulkin da aka yi wa Muhammadu Bazoum. Da dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da za mu sako muku da kuma irin kalaman da Ɗan Bilki Kwamandan ya yi na tunzura al'ummar jihar Kano akan sarakunan Kano da kuma sukar gwamnatin jihar Kano. Amma ma sauraro, kafin kai ga sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon. Ga dai irin furucin da Ɗan Bilki Kwamandan ya yi wa gwamnatin jihar Kano, wanda kalaman suka fusata gwamnatin jihar Kano har ta sa aka yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda, wanda a halin yanzu an riga da an tasa ƙeyarsa zuwa gidan kaso. Ga dai kalaman da ya yi.
Maka za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunanmu. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunanmu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jarraba, ku jarraba, billahi lazi wannan gwamnati sai an sa su ta emergency a Kano. Babu shakka ku riƙe wannan, za mu yi rigima da kowa.
Lokacin namu ya kawo jiki, kwamanda, me saƙon ka ga malamin tattauna mai
Saƙona na farko da abin da nake kira, lalle mu haɗa kanmu a jama'iyya. Kuma muna kiran 'yan jama'iyya da aka saba wa su zo, ala ba su haƙuri, su zo a yi jama'iyya, su zo mu gina jama'iyya, domin dan tuwon gobe ake wanke ƙwarya. Idan Allah ya kai mu, za mu karɓi jama'iyyarmu, domin ba wata jama'iyya da take da rai a Kano irin APC. Duk masu hankali, masu tunani, masu basira, masu kuɗi, masu mutunci, malamai masu mutunci da talaka masu mutunci duk suna cikin jama'iyyar APC. Amma marasa mutunci, kangararru, waɗanda ba su da ladabi, ba su da biyayya a siyasa suna cikin jama'iyyar NNPP. Tawagar Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tawagar da ba su da mutunci, ba su da adalci a siyasa. Don haka ina so in tabbatar da al'umma, yanzu muka fara adawa da gwamnatin jihar Kano. Ba wannan isa ya hana mu, ba za mu yi adawa da ita ba. Kowaye shi, duk girmansa, duk isarsa, duk barin kasarsa, za mu kalubalance su tun daga kan shi wannan Rabi'u Kwankwaso din. Ai Rabi'u Kwankwaso ba mutunci gare shi ba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzariya mutane ido na banza a siyasa. Ai mara kunya ne a siyasa, wannan bai da kunya a siyasa. Don haka za mu yi maganinsa da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sai mun haƙa ramin siyasa, mun binne siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai isa ba da shi da ɗan koransa. Muna nan muna jiran su, kuma zai ɗanɗana kuɗarsu a hannun su kwamanda. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ana magana mutanen kirki a siyasa, ka zo ka ɗauko wannan duba garin, ka zo ka ce wai shine shugaban Kwankwasiya. Allah ya kiyaye, mu ba bijirarru ba ne. Mun girma da iyayenmu kuma sun shi mana albarka, ba su ce je ka na ka gani ba. Don haka Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu i fara karɓar adawa a wajen su kwamanda. Ba ma shakka kowa a cikin jama'iyyar watan NNPP, daga manyan su har yaran su, ko da yake akwai masu mutunci a cikin su, suna bi domin dukiyar da suka kashe sun ɗana tarko, dukiyar su ta komo su ci riba. Amma ba don manufar wai suna son Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ai sun san shi maƙetaci ne, mumugunci ne a siyasa, sannan ɗan ganin ƙyashi ne. Sannan in kana neman butula a siyasa a duniya ka samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ta ƙare, ba za ka ƙara samun wani ba. Wa me ya abin sha'awa ga Rabi'u Musa Kwankwaso? A ɗaura kashi ko a ɓata igiya, ɗan siyasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Washe ma za ka ce ba za ka yi wani alfahari da Rabi'u Musa Kwankwaso? Rabi'u Musa Kwankwaso ne? Ana maganar mutanen kirki a siyasa, mutanen arziki a siyasa, masu asali a siyasa. Washe za ka taɓo Rabi'u Musa Kwankwaso a asali a siyasa ko a mutunci a siyasa? Ai ka yi aikin banza. Daga ƙarshe ina mana fatan alheri.
Kuma ina tabbatarwa da 'yan jihar Kano, ku zama cikin shiri, matanmu da mazanmu, ƙauyenmu da birninmu, za mu fito, za mu fatattaki gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da Rabi'u Musa Kwankwaso akan sarakunanmu. Zaman lafiyar gwamnatinsu ba za su taɓa sarakunanmu ba. Amma idan suka taɓa, duk inda rashin kunya ta kai irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu yi maganin rashin kunyarsa a siyasa, za mu yi maganin taurin kansa a siyasa, za mu ja masa kunne, mu tabbata za mu kori gwamnatin. Sai mun yi fito na fito da su akan kare mutuncin sarakunanmu. Wallahi babu gudu babu jawa.
To muna godiya, Alhaji.
Wa'innan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalaman da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai bayan nan dai Ɗan Bilki Kwamanda, hatta dai su karan kansu 'yan Nijar haushin Ɗan Bilki Kwamanda suke yi. Domin tun a lokacin da aka kifar da gwamnatin fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, Ɗan Bilki Kwamanda ya sako 'yan Nijar da sojawan ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani a gaba, babu irin suka da kuma cin mutuncin da ba yi wa 'yan Nijar da kuma Abdurrahman Tchiani. Wanda dai a yanzu haka dai 'yan Nijar da dama sun bayyana irin farin cikin su akan yadda suka ji an yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda. Dama su tun lokaci tun a kwanakin baya suke ta addu'o'in Allah ya sa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta cauke Ɗan Bilki Kwamanda. Kuma sai gashi Allah ya kawo ranar yayin da yayi wannan furucin da kuka ga mun saka muku wannan bidiyon. Tabbas dai gwamnatin ta zargi dan kotun majistare ta zargi Ɗan Bilki Kwamanda da kalaman tanzara al'umma. Kuma kun dai ji duk irin kalaman da yake faɗa akan jihar Kano Dabo. Hakan ne dai ya sa gwamnatin jihar Kano Dabo ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya ga bai dace da a cewa a ƙyale Ɗan Bilki Kwamanda ya ci gaba da irin wa'innan munanan kalaman ba. Wannan aka yi sake, tabbas nan gaba za a iya samun wasu su ma su fito su ci gaba da irin wannan kalaman. Shi yasa dai aka tasa ƙiyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gyaran gidan hali. Allah zai sa ya gyara halinsa, ya rage irin wa'innan kalaman da yake furta wa gwamnati. Wanda da yake magana za su fito na fito da gwamnati matuƙar aka ce za a taɓa masarautun jihar Kano Dabo, wanda kuma masarautun da gwamnatin ƙarƙashin gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin da Abdullahi Umar Ganduje ne dai ya karkasa masarautun, wanda ya bayyana akan cewa tun asali dama can dama da masarautun aka zo aka haɗe su a guri guda, don haka ya dace kowace masarauta a bata damar ta matsayinta na sarki. Shine dai Ɗan Bilki bayan hiran da Kwankwaso yi, shine Ɗan Bilki Kwamanda shi ma dai ya mayar da Kwankwaso da martani. Kun dai ji irin kalaman. Shi ma sauraro, wani irin fata kuke wa Ɗan Bilki Kwamanda? Kuma shin ana ku tunanin kuna ganin kama Ɗan Bilki Kwamanda da aka yi an yi daidai, ko kuma kuna ganin kawai dai siyasa ce kawai ta irin ta gwamnati yasa aka yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda, ko kuma a'a kuna tunanin kawai wannan awon gaba da shi da aka yi an yi daidai sakamakon irin furuci da kalaman da yi, musamman ma yadda gwamnatin Kano take tuhumansa da kalaman tunzura al'umma? Domin tabbas dai kalaman Ɗan Bilki Kwamanda gwamnati ta ce cewa kalamai ne na tunzura al'umma, kamar yadda kotun majistare da ke jihar Kano Dabo ta aike da ƙersa zuwa gidan gyaran hali da ke Goron Dutse.